To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tashar Arewa Blog TV mai albarka. To fa, ga dalilin da isa shugaban fim ɗin Manyan Mata, wato ko Abunur Investment, ya fito ice a shelantawa duniya ta tashar Arewa Blog TV mai albarka, saboda tashar Blog TV mai albarka ta suwa ce in ba ta kuwa. Abin da isa za a canzawa Karima guri da Rabe guri, saboda abubuwan da yake faruwa a fim manyan mata, dole za a yi gyaran da aka ce za a yi. Idan ba ku manta ba, tun a kwanakin baya Abunur Investment ya fito ya magantu, ya yi announcement tun a kwanakin da suka shuɗe, sama da wata 2 kenan, ice za a yi wasu gyare-gyare a cikin fim ɗin Manyan Mata. To gyare-gyaren ne ya tashi, hakan ne yasa ya bada wasiya kuma ya bayar da amana, ya ce a faɗa wa duniya, saboda za a yi ne ba wai don a ɓata musu ba, kuma za a yi ne ba kuma wai don su ya ɓaci ba ne ba. Idan kuka kasance da mu a cikin tashar nan da kuma wannan bidiyo da muke ciki a yanzu, za ku ji abubuwan da suka kunsa, kuma ku da kanku za ku yi son barka da wannan canjin da Abunur Investment ya ce zai yi wa fim manyan matan nawa. Hakan ne yasa ya ce jama'a da suke kallon fim ɗin Manyan Mata, maza da mata, su yi haƙuri da abin da za su ji, kuma su yi haƙuri abin da za su gani, saboda shi yasa shi ya bada oke kuma ya bada umarni a shelanta musu. Kan Abunur Investment ya yanke wannan hukunci, sai da Abba Almustapha ya sa hannu tukunna aka gabatar da wannan aiki. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, hana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Kamfanin Abunur Investment naku ne kuma namu ne baki ɗaya. Duk mutumin da yake saurara tashar Arewa Blog TV mai albarka ya san tasha ce mai kawo gaskiya da gaskiya, malam ya sai malam, saboda jama'a sun yarda da ita kuma sun ba ta aminci 100%. Shi yasa ba su fiya saurara wata tasha ba in ba tashar Arewa Blog TV din ba. Karima matar Rabi, wacce aka fi saninta masu raba tukuici da kuma raba abin alkhairi a fim manyan mata, za a maida ta ɓangaren da aka san Adama, wata aka fi saninta da Adama Dillaliya. Hakan ne yasa tashar Arewa Blog TV take wallafa muku da bayani salin alin da kuma dalla-dallansa. Abubuwan da yasa ya ce za a iya ɗaga fim manyan mata kuma za a iya tafiya hutu, ba wani abu ne sa ce za a tafi hutu ba, saboda gyare-gyaren ne tasu. Kuma ya ce dole al'umma za su ji ba daɗi kuma al'umma za su taushi, amma iya mai gargaɗin su kuma iya mai ba su haƙuri da abin da za su ji kuma da abin da za su gani a tashar Arewar Blog TV din. Hakan ne ya sa yake ƙara shelanta wa duniya ce cewa su yi haƙuri, ga abin da ya sa za a gyara kuma ga abin da ya sa za a tsaftace komai. Wani abin farin ciki da kamfanin Abunur Investment ya samu yabo a gurin Abba Almustapha. Kamfanin Abba Almustapha ya jinjina masa 100% bisa yadda yake bin doka sama da ƙasa, di'in ka'in da na'in. Hakan ne yasa ya samu yabo a gurin shugaba, ko kuma a ce jagaba kwata-kwata, wato ko Abba Almustapha. A Nuhu da ya ji wannan complaint ɗin na Abunur Investment, ya bi dokar da aka bi aka shimfiɗa masa. Hakan ne yasa Ali Nuhu ya bashi tukuici kuma ya ƙara ɗore masa gindi bisa yadda yake ƙara jajircewa akan doka yake binta sau da ƙafa.